Fa Nijar da alama dai hankalin Faransa na ci gaba da tashi, musamman ma daidai gabar da ake ganin cewa ci gaba na musamman na zo ma jamhuriyar Nijar ɗin tun bayan kifar da gwamnatin Bazoum. Da dama dai na ganin cewa tamkar idan Faransa ta fita daga Nijar, Nijar za ta iya tagayyara, sai dai abin ba haka ba ne. Duk da yake ana ganin cewa a wasu ɓangarori na mu'amalar yau da kullum tamkar Nijar ɗin na iya shan wahala ta fuskar abubuwan da ya shafi kuɗin shige da fice da sauran al'amura. Sai dai a yanzu haka za a iya cewa bayan ƙoƙarin waɗannan ɓangarori guda biyu na sojojin jamhuriyar Nijar ɗin, ana ganin ci gaba mai matuƙar ɗorewa. Yanzu haka dai ana ganin jamhuriyar Nijar ɗin bayan haɗin gwiwarta da ƙasar Mali, Burkina Faso, ana ci gaba da samun wato nasara da kuma rinjaye. Duba da yadda za a iya cewa abubuwa na musamman da dama yanzu haka da ke tayar da hankalin ƙasar ta Faransa bayan da Nijar ta fara samun 'yancin kanta. Ana ganin cewa idan kuka duba za ku gani daga yanzu, daga lokacin da aka raba gari tsakanin Faransa ɗin da wato jamhuriyar ta Nijar, da yake dai har yanzu da sauran sojojin Faransa a jamhuriyar Nijar ɗin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a ta cikin wani sabon bidiyo. A yau za mu yi sharhi ne dangane da fitar Faransa da wato ta yi a jamhuriyar Nijar da kuma yadda ake ganin cewa a sababbin tsare-tsare da shugabannin Nijar ɗin yanzu haka ke yi, musamman ma a Janar Tani Abdulrahmani, inda yake ci gaba da gudanar da wasu abubuwa wanda ake ganin cewa tabbas za su dawo da martabar jamhuriyar Nijar ɗin, a kuma za ta fita kunya ƙwarai da gaske. Duba da halin da ake ciki yanzu bayan maganar haɗa wutar lantarki, maganar wato ƙirƙirar sababbin kuɗaɗe a da dai sauransu. Babban abin da dai ake ganin cewa ya tashi hankalin jamhuriyar wato Faransa ɗin shine wato batun kawo sababbin kuɗi wanda za a iya cewa za a daina aiki da kuɗaɗen na Faransa. Faransa dai a irin makircinta ta yi ƙulle-ƙullen da za a iya cewa ƙasashe kusan 14 suke amfani da kuɗaɗenta, musamman ma dukkan ƙasashen da take reno har yanzu su ba sa iya buga kuɗaɗen kansu, sai dai ita za ta iya juya su ta hanyar da take buga kuɗi tana ba su rance da sauransu. Yanzu haka ana ganin cewa kuma jamhuriyar Nijar ita ce ƙasa kusan ta farko idan aka cire irin su Ghana da sauransu. Ghana na da irin kuɗinta na CD, daidai a iya cewa ita ma renon wato ƙasar Ingila ce a wasu ɓangarori. Yanzu haka dai abin da yasa ake ganin cewa jamhuriyar Nijar ɗin na iya bawa Faransa kunya da ƙungiyar ECOWAS, batun ƙirƙirar wannan sabon kuɗi yana ɗaya daga cikin abin da wato ake ganin cewa Faransa za ta yi wato ba za ta ji daɗinsa ba a lokacin da Nijar ɗin ke neman kawo ƙarfi.